Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan wato kashe sojojin Jamhuriyar Nijar guda 12 wanda 'yan bindiga suka yi. Wanda wato rundunar wato sojojin Jamhuriyar Nijar ta ce wato an kashe sojojinta 12 ne a wani hari da aka kai wato a yammacin ƙasar. Dakarun na Nijar sun ce an yi wa wato sojojin ƙasar wato kwanton ɓauna ne a yankin wato Tillaberi da ke wato kusa da wato iyakar wato ƙasar Mali. Tuni dai wato sojojin suka ce wato sun kama wato mutum biyu bisa zargin wato hannu a wato wannan hari da aka kai masu. Wanda babu shakka ka san cewa a 'yan kwanakin nan wato ƙasashen Nijar, Burkina Faso, ƙasar Mali da kuma wato Jamhuriyar Benin suna fama da wato hare-haren 'yan bindiga, wanda babu shakka wannan ƙasashe a wannan lokaci na fama da wannan hare-hare na wato dawowar 'yan bindiga, duk da wato alaƙar da take tsakanin wato ƙasar Nijar da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali. Kuma wannan alaƙa sun ƙulla ta ne ba don komai ba sai illa wato yaƙi da wato ta'addanci da yake ƙara ƙamari a wato ƙasashen nasu na yankin Sahel. To dai masu sauraro, shi ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasashen wato na wato Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Wanda babu shakka a baya-bayan nan wato yankin Tillaberi na wato fuskantar yawaitar hare-hare na masu wato iƙirarin jihadi. Ko a watan da ya gabata ma wato fiye da wato fararen huluna 40 aka kashe a harin da aka kai a wani wato masallaci a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka kawo har yanzu gwamnatin CNSP ta wato Janar Abdurrahman Tchiani na tabbatar da cewa kawo har yanzu tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da an samu wato tabbataccen tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wadda ke fama da wato hararen 'yan bindiga. Wanda yanzu haka wato sojojin na Nijar sun ɗora wato alhakin kai har a ƙungiyar wato IS da ke wato yankin Gireta wato Sahara. Wanda babu shakka mai sauraro, ƙasar ta Nijar kawo har yanzu na fama da wato yawaitar hararen 'yan bindigan, duk da wato kiraye-kirayen da gwamnatin wato ƙasar ta Nijar ke yi na wato tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a wato ƙasar ta Nijar, wanda a kodayaushe gwamnatin na tabbatar da cewa shi ne wato aikinta na da take sawa a gaba. Sai dai kawo har yanzu tun wato bayan wato sojojin suka hamɓarar da wato gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, sun yi ne ba don komai ba sai illa ci gaban ƙasar da kuma wato taɓarɓarewar tsaro. Sai dai wato ana samun wato tagomashi na wato ci gaba na harkokin wato fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙire da kuma wato gyare-gyaren tituka da sauran abubuwan ci gaba wanda wato gwamnatin sojin Nijar ɗin ta kawo. Sai dai kuwa abin da ya gazawa wato gwamnatin Nijar ba komai ba ne sai illa wato batu akan wato taɓarɓarewar tsaro wanda kawo har yanzu ake fama da shi a ƙasar ta Nijar. Mu dai masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi.
Amma kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.